Na zo ne in tabbatar da maganan nan a wajenka. Shin menene gaskiyar maganan kuɗi da aka ce an biya na fansho namu?
Oh, kai baka san halin da ake ciki ba. Ba kuɗi ba ne aka biya. Har yanzu ana nan ana magana cewa za a tantance, ana cikin tantancewa ne. Ai dalilin da yasa kenan ni ma na ce ba zan yi noma ba.
Ana cikin talauci kullum.
To.
Ba mu san ranar rabuwa da ita.
To.
Amma mutum ya share shekara ta ɗai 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 35 kana aikin nan, amma saboda Allah a ɗauki wani ɗin a bamu shi ne matsala. Yanzu ma tantance ma ake yi tukuna.
Tantancewa ake. Ai har yanzu ba su gama ba.
Mu muka ja mu kanmu.
Sannan kuma ya ce ba zai yi noma ba. Yana gaya mun cewa shi ya ma daina noma, ya gaji da noma, ba zai ci gaba da noma ba.
Na ce ba zan yi noman ba. Ko haka kawai ake yin noma ba taki ba kuɗi a hannunmu? Duk baƙin cikin nan da ya dame mu ba rashin kuɗi ba ne ba a hannu? Da Allah ya sa muna da kuɗin nan an biya mu haƙƙinmu, ba sai mu yi noman ba.
Baka ma sani ba.
Na'am.
Yanzu nan fa an ce har akwai banki na manoma. Ya kamata su ba da rance da ya kamata. Ba za a kawo maka taki ba sai damina ta yi tsakiya. A bashin ma in za a kawo. Eh? Bayan lokaci ya riga wuce.
To wai kai bankin manoman da ake magana ba suna ba ne? Na wani manomin da aka tara su aka ba su haƙoƙi, aka ce ga iri, bayan iri aka ce ga kuɗi ku tai ku yi noma. Ai kamar yadda kai magana, sai lokaci ya ƙure sannan a ce za a ba mutum rance.
Amma duk da haka mu muka ba da kanmu. Dalilin abin da sun ya ce mu muka ba da kanmu. Wannan baiwar Allah matarka yanzu da take magana, na yi tunani, na yi lissafi, tana da gaskiya. Dalili shine yanzu lokacin da ƙasar nan take a wargaje, bata koma an a dunkule ba, da me aka dogara? Da ta zo ta dunkulen, da me aka dogara?
Noma.
A halin yanzu da me ya kamata mu dogara? Noma. Lokacin da ba haɗa muke ba, da noma muka tsira. Lokacin da muto muke a haɗe a dunkulalliyar ƙasa, noma muka dogara. Yanzu ɗin ma noma ya kamata mu dogara da shi. Dalilai a nan wajen su ne. A yanzu idan ka ga gyaɗa a buhu dai ba a wannan ba, kila sai ka je manyan-manyan kasuwanni. Sai dai kun kaga yaro yana sai da amaru irin wannan mai gishiri. Ta yi wahala. Yanzu idan kai lissafi da yadda da muke ya zuwa yanzu, akwai bambanci. Kamar da ce maka akwai misalai. Na farko, ƙasar nan mun dogara ne da noma, musamman mu mutanen arewa. Noman nan da shi aka kafa wannan ƙasa tamu Najeriya a yau. Daga noman auduga, koko da gyaɗa. Yau gashi ba kokon, ba gyaɗa, ba audugar.
To.
Mu da muke kawo guda biyu, mu kawo gyaɗa da auduga, mu aje maganan koko. Nan wajen 'yan kudancin nan fa suna ihu suna buga ƙirji akan cewa a'a, ai su yanzu suke da Najeriya saboda rashin kunya, yanzu muke da mai, muke da kaza da kaza. Yanzu nawa ne galan ɗin ko wajen 'yan bumburutu, nawa ne ake sai da galan mai?
Galan Man fetur?
Man fetur. Eh.
₦800 ko?
To, 800.
Na'am.
Galan guda za a cika maka shi dam a 800 wajen 'yan bumburutu.
Wannan haka.
Nawa ne galan ɗin man gyaɗa?
Galan ɗin man gyaɗa?
Eh.
Ka san yadda yake yanzu kai?
A shi nake tambayan ka, nawa ne galan ɗin man gyaɗa?
Zai kai 4,000 yanzu.
Ƙara mu yawan kuɗi.
Allah. Albishirinka.
Buhun masara tana 10,000 ne.
Na yarda da bayanan nan da kake faɗa, amma abin da nake so.
Ya fi 50 lita fa kenan.
Ina son ka lura da wani hanzari ba gudu ba.
To.
A shekarun nan da kake lissahin wannan, kana magana shekaran kusan 30 da ta wuce zuwa 40 baya. Lokacin bamu da yawa. Bayan haka nan kuma ai muna da taki na gargajiya. Yanzu ina dabbobin?
Wallahi.
Ina kajin?
Ka san Allah.
Ina awakin?
Duk wata gwari da kake gani a duniya an ƙyale ta take ɗaukan kaya a nan. Yau da za mu dawo mu ce noman za mu yi, wallahi duk duniya mu fi ƙarfin wulakanci. Da mece ne ta yi suna?
Na gaya maka cewa na yadda maganar noman nan da shi aka gina ƙasa. Shin abin da nake so da kai yanzu ka fahimta, ƙasar mu ta riga ta burkuce da takin zamani. Babu takin. Mu talakawa ba mu da kuɗin sayan takin nan. Ba dole wannan tashin hankali ya same mu ba?
Mai gida.
Na'am.
Abu ɗaya, takin zamani ma muna da shi. Shi ne cewa a yanzu da duk tunaninmu da lissafi, kowa ya zo shugaban can, gara na baya, gara na baya, gara na baya. To su wa suke dawo da mu bayan?
Da ni da kai da wancan da wancan da wancan mu ke dawo da kanmu baya.
Ba shugabannin ba.
Ba shugabannin ba. To Allah ba ku shugaba kun tsine mishi.
Kai kai.
Suwa suka dawo baya?
Subhanallah.
Suwa suka dawo baya?
Eh, mu ne.
To na taɓa jin wani wa'azi. Allah ya gafarta mu wannan shehun malami.
Wani ne kuma wani?
Eh, Sheikh Jafar Adam.
Allahu akbar.
Ya ce mu talakawa mai taka tsantsan mu yi wa kanmu faɗa. Wata za ta kasance a ranar gobe kiyama waɗannan mutane da muke zagi a matsayin na shugabanninmu sai su shiga mu shiga aljanna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To shi shi kaɗai ne. Ko wajen mutane miliyan nawa kuke tsine mishi?
Eh, wannan haka yake.
An karɓo na mutum ɗaya, an kawo na mutum 100, an kawo na miliyan 1, an kawo na miliyan 10, an kawo mutane miliyan 50.
To ni na ji wannan Na ji wannan wa'azi naka.
Duk sun iya abuwa za a yi.
In Allah ya so ya yarda, ni ban ƙara zagin shugaba, sai dai mai masu addu'a. Allah ya sa su ma su yi mana adalci.
Malam Lawal.
Na'am.
Ko da wancan bawan Allah bai kawo wannan kissa ko dalili ba.
Na'am.
Shin a Qur'ani Allah bai ce wailul kullum hummazatin lumaza ba?
Wannan haka yake. Wannan haka.
Zunɗe ya tafi daga mai kibce da raɗa da gulma da abuwa za yi. Dan me muke gulman su? Dan me muke zage su? Dan me muke zage? Alhali Allah ya hana alfasha'i wal makari wa bagai kullu alakum tadhakkaru.
Amma Eh, ni duk na yadda Allah ramma, na yadda da Amma abin da nake so da kai, su ma fa ya kamata su yi adalci.
Ba magana Allah ramma. Adalci suna ga gare mu. Har gobe.
Kaman yaya to?
Madalla. Da ni da kai, kamar da na bada misali da waɗannan sauran ragowar mutane. Wallahi mu roki Allah mu ce yau Allah ka ba mu shugaba. Ai ya ce idan mun baku kun gode, sai mu baku shugabanni na ƙwarai. Idan kun ki, sai mu kawo muku daidai ku. Yanzu nan wajen mun dinga yi wa ƙasashen nan ana ci an kashe wance, an yi wani kaza, an yi kaza kaza. Mun roƙa a masallatai, mun roƙa a majami'in coci coci, mun roƙa a ofisoshinmu na gwamnati, mun roƙa wa kasuwanninmu wajen gwamnati kasuwanci, ba inda ba a roƙo ba. Allah ka canza mana gwamnatin da ya kamata, wanda shi wanda an da ƙwarai. Yanzu an kawo abu da kuma su kansu.
Eh, kuma wannan magana ka gaskiya ne.
To sai kuma Allah ya baku wanne?
Wannan magana ka gaskiya ne. To Ubangiji Allah ya sa mu talakawa
Kun zage na baya wannan wanda kuke so a baku an baku, kun zagi, kun zagi, kun yi tsine kun
Allah ya sa mu talakawa mabiya gaba ɗaya mu gane gaskiya, mu bi ta, mu gane cewa zagin shugabanni kuskure ne.
Illa ne.
Kowane ne.
Illa ce.
Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Amma yanzu magana pension kuma da yanzu shikenan ko?
A'a, ni kuma ai wai an harbi kaza da gishiri. Kaza jiki na yayi sanyi.
To Ubangiji Allah ya sa waɗannan mutane su tausaya mana, su ba mu haƙƙinmu don to kaga abin da ya sa ma dole wani lokaci ka zagi shugaba.
To.
Shekara 35 kana aikin gwamnati, a zo ƙiri-ƙiri ka bayan shekara 35 a ce a ce ba a tantance ka ba.
Allah ina goyon bayan Ba ina goyon bayan wannan gwamnati ba ne. Zaluncin da aka yi a waɗannan lokutan suke so su tantance shi. Mutum ɗaya sai ga sa sunan ƴaƴayen shi da kajin gidan shi da leburorin gidan shi da kowa da gadajen shi da kowa da komai, ina lissafi wai a zo ga sun Ƙarya na maka.
Shin wai yanzu har yanzu To wata nawa yanzu? Wata nawa har yanzu ba a tantance mu ba?
Ni na yarda a tantance mu.
Kai.
Wallahi na da tantance mu. A tantance. Na gaya maka ce wai mai gadin gidanka ka sanya shi a fensho, masu wanka wanke wanke suna fansho, ƴaƴayenka suna fansho, sai dai ka nemi hotunan mutane daban-daban ka zo ka manna da abuwa za ka daga. Wannan zalunci har ina? Wallahi ka yi haƙuri da tantance mu. In har shekaru 35 talauci bai kashe ka ba, ban ga dalilin sanya wannan yan kwanaki da kake taya kake nema hakkin ya ba za ta yi wannan ba. Yanzu kazan gidanka wannan za ce ka kai matsayin darakta fansho ko wani kaza ba, wallahi ta shiga ciki. Haka ake rayuwa? Eh? Me ye dalili, me ye mafari da kuma mu koma mu koma azzalumai, mu ba mu gyara kanmu da kanmu ba? Kai, barin ga maka ne. Yanzu misali kana ₦50, ka samu almajirai guda biyar ka ba su ₦50 ka ce ga sadaka, nawa nawa kenan? Ba goma goma ba? Wallahi sai wani ya rasa, saboda zalunci yanzu ya shiga cikin
Ni fa na yarda da bayanin ka fa, abin da nake so ka gane ba. Baka shekara 35 fa a tsaya ana ta ja maka rai. Ka bar aikin nan wurin, ka dogara da Allah, ka dogara da aikin nan, ya kamata haƙƙinka a ce an haɗa maka, an baka abinka. Ka tai ka je ka hidima da iyalanka.
Mu haƙuri, kamar da na faɗa maka, a tantance.
To a tantance.
In aka tantance sai kowa ya huta.
To a je a tantance.
Illa iyaka kenan.
Allah ya ba da ikon tantance.
Amin amin. Ni zan koma.
To na gode.
In Allah ya sa ka riga na samun labari, ka sanar da to. In kuma ni ne na riga ka samun labari, na sanar da kai.
To shikenan.
Eh, amma a ci gaba da hakurin.
Na gode.
Wallahi mutum.
Allah ya saka da To shikenan.
A zauna kawai, zauna, zauna, zauna kawai. Ai ba sai ka wannan ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai kai kai, wannan al'amari, wannan al'amari.
Kaga maganan da yake gaya maka?
Naji.
Na zagin shugabannin nan, wallahi tallahi gaskiya ne.
Malam, a kullum za mu ce wane bai iya ba, wane bai iya ba, wane bai iya ba. Wanda ya iya yaushe zai zo?
Ke, bari in gaya maki, maganar zagin shugabanni na daina. Amma abin da nake so da ke, duk shugaban da ya riƙe ma wani haƙƙinsa, kuma haƙƙinsa ne, wallahi tallahi, ko a zage shi ko ba a zage shi ba, wallahi Allah zai mana saka.
To gara ai shiru.